Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wai dan Allah, wai dan Allah, wai ka duba, wai wali, ji gashin wali. Wai waliyin aure.
Wala waliyin wa G-Fresh? G-Fresh ai yaro na ne. Yanzu duk abin da zan yin kare mai mutunci shi nake ƙoƙarin yi. Saboda barin gaya maka, in ba irin mu jikin G-Fresh, Allah akwai masifan da in ya keto kai kanka, in ba ya tashi kai ka ba, Allah ya tsina. Kai ka san waye G-Fresh kuwa?
Yanzu daga yau dan gaya wa Garba, daga yau kar ya sake ce maka Aminu J Town, kai baban shi ne tun da ka karɓa masa aure.
Mai aure a Gombe jiya. Kuma an ba mu sharaɗi sosai. Ka san ni so nake G-Fresh duk wani gari ya aure a Najeriya.
Ban gane ba.
Kaga ya auri Sayyada 'yar Maiduguri. An gama da sabgarta a Maryam ta Kano, Adamawa. Na yarinyar 'yar halakci. Kawai dai abin ya fi ƙarfin mu ne, amma ita ta san irin gwagwarmaya da muka yi dan kar auren ya mutu. To amma ba abin da ba Allah yake ba. Allah da ya halatta auren shi yake halatta saki. Allah kuma shi ya raba su, amma ba mu so ba. So yanzu kaga mun gama da Adamawa, ga mun kuma Gombe. A jiya an ɗaura. So yanzu kuma insha Allah ina tunanin akwai ƙanwar Kilishi. Aminu Junaidu Kilishi. Ƙanwarsa tana Kano. Kanwar 'yan baban Gawuna. Ita kuma tana Nijar, dan za mu tsallaka har Nijar. Insha Allah. Sannan a Bauchi a nan.
Na rantse da Allah ƙarya ne.
Na rantse da Allah sai ya auri 'yar garin.
Idan Idan kun isa, Allah ya tsine mu.
Duk wani state a Najeriya. Wallahi sai G-Fresh ya auri 'yar garin.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, Bauchi kan ba ku isa ba.
To shikenan.
Haba.